Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Mu Tattauna daga nan gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Shiri ne wanda muke gayyato baƙi daban-daban, manyan baƙi daban-daban, domin su yi sharhi akan al'amura da suka shafi rayuwar al'umma ta Najeriya gabaki ɗaya, musamman jihar Kano. Yau babban baƙonmu a wannan fili shine Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, malami a Jami'ar Bayero kuma masani ko kuma sanannen mai sharhi akan al'amuran da suka shafi jama'a. A madadin hukumar gidan talabijin na Muhassa da kuma dukkan ma'aikatanmu, ina son amfani da wannan dama in yi marhaban lale da babban baƙonmu Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Barka da isuwa.
Yau barka ka dai, na gode.
To, babban abin da ya sa muka gayyato wannan babban baƙo namu shine akwai ranar demokuraɗiyya wanda za a yi ta ran 12 ga watan Yunin wannan shekara, wato Democracy Day da ake faɗa da Turanci, wanda a da kamar yadda aka sani ranar 29 ne, to kuma aka canza shi ya koma 12 ga watan Jun. Bisa haka ne muka gayyato babban baƙonmu wanda yake, kamar yadda na yi bayani farko, masani ne a harkokin da suka shafi al'amuran siyasa, kuma za mu so ya mana, ya auna mana yanayin yadda dimokuraɗiyya take a Najeriya a halin yanzu kafin mu shiga ainihin sauran batutuwa da za mu yi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ita dimokuraɗiyya, mu fara ta kanta, wato tsari ne na shugabanci wanda yau da gobe ta sa ake ganin ya fi sauran tsarin shugabanci nagarta da alfanu ga al'umma. Wato in aka kwatanta da mulki na sarauta ko kuma mulkin mallaka ko mulkin soja ko duk wani mulki da yake ba na dimokuraɗiyya ba, to ana ganin na dimokuraɗiyya yana da falala akan wannan saboda waɗansu siffofi da yake da su. Daga ciki akwai cewar talaka yana da ta cewa a zaɓen shugabanninsa, yana kuma da ta cewa akan abubuwan da za a dinga yi masa na yau da kullum masu muhimmanci. Za a dinga tuntuɓarsa akai-akai domin a ji me ya fi so domin a yi masa, me yake kuka da shi domin a guje masa. Daga cikin falalarsa ana ganin akwai wato zaɓi da ake baiwa talaka na shugabannin. Shi ya sa ake yin jam'iyya sama da ɗaya a mafi yawan lokaci, biyu zuwa sama da haka, saboda idan hagu ta ƙiya a koma dama. Daga ciki wannan zaɓin yana haifar da sauyin gwamnati cikin ruwan sanyi, saboda yau da gobe ta nuna cewar kafin ka sauke mai mulki daga kujerar mulki, kafin ka iya karɓar mulki a hannun wanda yake hannunsa, to jidali ne babba. Sau da yawa sai an zubar da jini. Sai dai ka ɗaura yaƙi kafin ka ƙwaci wata daula daga hannun mai ita. Ko basarake ne, ko soja ne, ko wane ne yake da mulki a hannu. Amma a tsarin dimokuraɗiyya, ta hanyar zaɓe ana iya karɓe mulki daga hannun wanda yake hannunsa a danƙa wa wani. Bari mu taƙaita akan waɗannan abin nan ɗin guda uku. Wannan ta sa ake fifita tsarin dimokuraɗiyya. Kuma a dalilin haka mu a Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa aka yaƙi mulkin mallaka. Saboda mulkin mallaka babu waɗannan damar. Ba ka da zaɓi, ba ka da ta cewa, kuma ba za ka iya canja mulkin ba. To amma su waɗanda suka yi mana mulkin mallaka, su dimokuraɗiyya suke yi.
Saboda haka sai masu kishin ƙasarmu suka yaƙe su da cewa don me ku abin da ike muku yi muku kyau mu ba zai mana ba?
Zai mana yau.
Saboda haka mu ma muna son mu rabauta da wannan tsarin. Da haka aka yaƙe su har waɗansu suka sallama suka ba da mulkin kamar a Najeriya. Wannan ita ce falalar da take ciki. Kuma shi ya sa da sojoji suka hamɓarar da mulkin dimokuraɗiyya na farko a Najeriya 1966, 'yan siyasa da sauran 'yan kishin ƙasa ba su huta ba sai da suka kori soja ya koma bariki. Aka dawo jamhuriya ta biyu lokacin su Shagari, aka yi shugabancin dimokuraɗiyya na shekara 4, soja suka sake hamɓararwa, amma 'yan ƙasa ba su huta ba, suka dinga yaƙar soja har sai da suka kuma koma bariki, aka yi jamhuriya ta uku wadda kafin ta gama ƙyanƙyasuwa soja suka sake hamɓarar da ita, amma aka sake ci gaba da matsa musu lamba sai da aka kora su bariki. Aka dawo mulki, aka sake dawowa wannan mulkin na farar hula na daga 1999 zuwa yau 2025. To duk wannan ana sa ran za a rabauta da wannan. To amma banda wannan falalar ta guda uku da na lissafa wanda sun shafi siyasa ne. To ana sa ran mulkin dimokuraɗiyya ya haifar da falala a fannin tattalin arziki. Wannan 'yancin na siyasa yana shiga fannin tattalin arziki. I zamana wato al'umma suna da zaɓi na harkar kasuwancin da za su yi, suna da zaɓi na yadda za su gina tattalin arzikinsu. Kuma jam'iyyun siyasar suna kamfen da wannan. Wata jam'iyyar siyasar alal misali ta ce za ta inganta tattalin arziki ta hanyar inganta harkar noma. Sai wata ta ce za ta inganta tattalin arziki ta hanyar inganta masana'antu. Sai 'yan ƙasa su zaɓa wacce jam'iyyar da suka zaɓa ita za ta mai da hankali akan wannan ba tare da an tozartar da ɗaya ɓangaren ba, amma za a fi mai da hankali akan wannan. To wannan yana sawa wato yayin da harkar noma ta inganta misali sai a koma harkar masana'antu. Yayin da harkar masana'antu ta inganta sai a koma harkar noma. To har tattalin arziki gaba ɗayansa ya inganta. To haka kuma yana kaiwa ga cewar wannan zaɓin ya shiga fannin zamantakewa. Wato al'umma su ji suna da 'yanci na walawa a ƙasa, na zaɓar inda za su zauna a ko'ina a ƙasa, na auratayya, na wato 'yancin addini, kowa addininsa ba tare da tsangwama ba. Duk wannan ana sa shi a fannin zamantakewa. Duk waɗannan abubuwan ana sa rai a same su a tattare da dimokuraɗiyya. Shi ya sa aka fifita ta, kuma shi ya sa ake ta ƙoƙarin a ririta ta. To amma kuma ko ana samun hakan ko ba a samun wannan wani abu ne, wata magana ce mai zaman kanta.
Lallai kuwa. To kamar da kai wannan shimfiɗa, Dokta, ya zuwa yanzu an yi kamar matakai na wajen uku kenan ko huɗu a dasa harkar dimokuraɗiyya. Wannan ya zo ya yi takwas, wani ya yi huɗu, haka dai. To har muka zo ga yanayin da muke ciki yanzu na shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda yake mulki ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yanzu zuwa yanzu ya shekara 2 yana mulki. Ya za ka auna wannan shekaru 2 nasa? Shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu misali?
To, a gaskiya a mafi yawan alƙaluma da za ka yi amfani da su, za ka ga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Ba ma a shekara 2 da Bola Ahmed Tinubu ba. Amman a shekara 20 da ɗoriya, wajen da uku kenan zuwa da huɗu, daga 1999 zuwa yau.
Da ɗoriya, na'am. Zuwa yau.
To kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Za ka ga kaman kullum wato ana yi ci gaban mai haƙar rijiya. Ana daɗa nitsewa, ana cewa an ci gaba.
Wato saboda matasan da a wannan jamhuriyar aka haife su, suka taso suka yi wayo. Bari mu ɗan yi karatu a gurguje.
Haka.
Olusegun Obasanjo shi ne ya fara karɓar mulki a 1999, ya shekara 8.
Tara na. Haka.
Ana tsitsi, ana wayyo Allah a jam'iyyar PDP kenan.
Haka.
Da i gama 8 ya nemi ya yi tazarce, amma ɗaya daga cikin falalar ta dimokuraɗiyya ta hana shi, cewar 'yan Najeriya ba su yadda da tazarce ba.
Shi ne. Eh, aka yaƙi. Ba.
Saboda haka dole ya haƙura ya sauka, ya baiwa wato ko na ce 'yan Najeriya suka zaɓi marigayi Umaru Musa Yar'adua.
Na'am.
Ya shekara 2 a cikin larura ta rashin lafiya ta Allah ta kasance.
Haka.
Sai mataimakinsa Goodluck Jonathan ya karɓa ya ƙarasa biyunsa. Amma saboda kullum ana wayyo Allah, 'yan Najeriya suka nemi canji a 2011, amma bai samu ba.
Haka.
Jonathan ya zarce ya shekara 4.
Eh, shida kenan.
Shida kenan. Aka zo 2015 ana kikikaka cewar ya sake tsayawa ne ko kada ya sake tsayawa. In ya sake tsayawa zai yi sama da shekara 8 inda tsarin mulki ya tanada.
Tsarin mulki. Haka.
In bai tsaya ba, bai ƙarasa shekara 8 ɗin da tsarin mulki ya ba shi dama ba.
Ya ba shi iko ba, eh.
To amma dai a hakan ɗin dai ya tsaya, kuma 'yan Najeriya suka nuna sun gaji, sun ɗauka PDP ce matsalarsu, suka zaɓi APC.
Haka.
Buhari, Muhammadu Buhari ya zo, ya shekara 8.
Haka.
Nan ma ana wayyo Allah.
Bata sake zani.
Bata sake zani ba. Amma dai tun da an shekara 16 a hannun PDP ba a ji da daɗi ba.
Haka.
Yanzu kuma shekara 8 kawai aka yi a hannun APC, sai aka ga gwanda a ɗan ƙara wa APC lokaci.
APC, eh. Dama.
Shine aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, yanzu shekararsa 2.
Haka.
Amma kusan ba a taɓa shan wahala kamar lokacinsa ba.
Na'am.
Tattalin arzikin nan aka faɗa ni'yasu. Yawa yawancin talakawa aka tsiyata su wajen janye tallafin man fetur da janye tallafin darajar naira. Ga ƙara kuɗaɗe akan abubuwan da ake wa al'umma kamar kuɗin waya da kuɗin wuta da kuɗin komai da haraji aka yi ta.
Haraji.
Saboda haka talaka ya daɗa shiga uku, amma masu mulki suke daɗa fantamawa.
Haka.
Gwamnoni suna ta samun kuɗin da gwamnonin baya ba su taɓa samun kamarsa ba. Shi ita gwamnatin tarayya tana samun kuɗin da gwamnatocin tarayya na baya ba su taɓa samu ba. Don haka da waɗanda suke fadar shugaban ƙasa, wanda suke fadar gwamnoni, da 'yan majalisu na ƙasa da 'yan majalisu na jiha, da yawa daga cikin alƙalai, su ba su san wannan wahalar da ake kokawa ba.
Na'am. Haka.
Don haka mafiya yawan mutane sun tsiyace, ga kuma matsalar tsaro da Tinubu ya gada, ya kasa magance komai a kanta. In ma ya ɗan samu nasara a guri ɗaya biyu, sai kuma wuri uku huɗu su ɓalle da rashin abin. Kullum waɗanda suke abin nan suna waɗanda suke kuka suna nan suna kuka akan yanda ake shiga garuruwansu, ana ɗiban mutane a shiga da su daji, an mai da sai an ba da kuɗin fansa.
Eh, suna ƙara. Haka. Sai an ba da kuɗin fansa. Haka.
Saboda haka wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dimokuraɗiyyar Najeriya har yanzu bata ma fara rarrafe ba, ballantana ta yi tatata, ballantana ta miƙe ta yi tafiya.
Na'am. Shin kana ganin matasa za su iya ba da gudunmawa ta wannan fuska, ko kuma wace irin gudunmawa su matasa misali za su iya bayarwa wajen ganin cewa an dawo da martabar a siyasa misali a arewacin ƙasar nan?
To da farko yana da kyau mu san me yasa babu takamaiman shugabancin a arewa.
Na'am.
Babban dalili shine gwamnoninmu na siyasa.
Haka.
Gwamnoni ne suka lalata komai. Su ne suka lalata harkar shugabanci. Su ne a dalilin dama da wannan tsarin mulkin ya ba su na ƙarfi mai yawa, ya sa suke ganin su ne wahdahu la sharika lahu. Kowane gwamna yake ganin kansa haka.
Na'am. Haka eh.
Don haka ba sa jin maganar manya. Waɗansu ma suna fitowa ƙarara su soki manyan.
Haka.
Wani ya ce shi ma ai dattijo ne tunda ya fi shekara 60. Wani ya ce ba wani babba a gari ba gwamna ba. Wani ya ce duk dattawan garinsa dattawan Wukari ne. Ya sa matasa suka raina su, yara suka raina su. Saboda haka ba za su iya faɗa a ji ba. Amma akwai dattawan, akwai manya, akwai wanda ya kamata su faɗa a ji.
Haka. Na'am.
Saboda haka a fara sanin wannan. To sai a zo magana kuma to ya za a gyara.
Na'am.
Don haka hanya ta farko da matasa za su taka rawa shine na su fara dunƙulewa a bayan dattijan garuruwansu da jihohinsu.
Na'am. Na'am.
Su dunƙule su nuna suna da manya, suna da wanda za su ji maganarsu.
Haka.
Idan ko gwamna ne ya yi abin da ba daidai ba, su koma wannan dattijan su sa su yi magana, kuma in dattijan sun magana su koma bayansu. Gwamnonin su shafa su ji cewar sun rasa matasa fa.
Haka.
Matasan nan yanzu dattijai suke bi.
Dattijai suke, na'am.
To sai a dawo, sai kaga gwamnonin sun dawo suna bin dattijan.
Na'am. Abin da dattijo, na'am.
To sannan su kuma dattijan sai kaga sun fara ƙayyana waɗanda za su zama gwamnonin gobe daga cikin wannan matasan da suka ba su wannan ƙimar.
Matasan iya. Na'am. Ƙimar, haka ne.
So sai matasan cikin sauƙi su zo su tsaya takara su ci zaɓe.
Haka, masha Allah.
Amma in ba su yi haka ba, ba inda za su yi su iya canja wani abu.
Masu sauraro, muna tattaunawa da masani akan harkokin siyasa, a malami a nan Jami'ar Bayero ta Kano, wato Dr. Sa'idu Ahmed Dukawa, mai sharhi akan al'amuran siyasa. Ya yi mana bayanai da suka shafi harkokin demokuraɗiyya, yadda mutane za su ƙarfafa ta, yadda mutane za su yaƙi a shugabanci da ba sa so, da kuma hanyoyin da ya kamata a bi bayan an yi aiki jajir kuma a haɗa da addu'a.